بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الاعتكاف. Littafin i'tikafi. Kafin mu shiga kitabul itikaf, jiya mun bar mas'ala akan Imam Malik, ba a gama warware ta ba, lokaci ya cika ko? Alaysa kazalik? Mun tabbatar da cewa kan azumin watan Shawwal nassosi sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imamu Malik shi kuma ya ce bai ga malamansa ko waɗanda suka gabace su suna yin azumin wasu ta Shawwal ba. To ya za a yi da wannan matsala? Kuma kowa ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumi watan Ramadan ya bi shi da kwana shida faka annama samar dahar, an rawaito cikin sahih. Ma'ana ya tabbata kenan babu ko shakka. To ya za a yi da matsalan Imamu Malik? Sai aka ce Imamu Malik ya ce idza sahha al-hadithu fa huwa mazhabi. To shi yasa yanzu zaka ce, sai ka ce mazhabin Malikiya su ne suke cewa makruhi ne sitta Shawwal. Amma Imamu Malik wannan kan da garki da wannan hadisin da ya, wannan abin da ya fada, maganarsa da ya fada, to ya wanke kansa kenan. Bai halatta ba ka ce Imamu Malik ya karhanta ko ya hana azumin sitta Shawwal, ko da yake ya faɗa. Amma ai ya kawo magana ya ce in hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi za a ɗauka ai aiki da shi, ba magana ta ba. Haka kuma azumin ranar Juma'a, nasosi sun tabbata da kebance ranar Juma'a da azumi an hana ko sai dai kai Juma'a Asabar ko Alhamis Juma'a. Shi kuma ya ce babu laifi ma a azumin ranar Juma'a, a keɓance Juma'a da azumi. To yaya za a yi da waɗannan matsaloli? To ga nasu hadisai su ma aka kawo. Sai aka ce in aka samu matsala ta faru haka, kowa ya kawo hadisi, kowa ya kawo nassi da ya dogara akai ya faɗi. To shine me za a yi? Malaman hadisi ya suke yi? Sai suka ce ai a cikin fannin ilimin hadisi akwai al-maqbul wal mardud min al-hadis. Hadisan da za a karɓa a yi aiki da su da waɗanda za a ki karɓa a yi aiki da su. Sai suka ce wal maqbul, waɗanda ake karɓa a yi aiki da su guda biyar ne. Suka kawo lissafi su jere jere: al muhkam, mukhtalif hadis, an-nasikh wal mansukh, at-tarjih, at-tawaqquf. Menene al muhkam? Al muhkam huwa alladhi la yahtamilu illa ma'nan wahidan. Huwa alladhi ala hadd qawlihi subhanahu wa ta'ala: huwa alladhi anzala alayka al-kitab منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه، أي من الكتاب، آيات محكمات، أي هناك آيات لا تحتمل إلا معنى واحدا. آيوين da ba sa ɗaukan sai ma'ana ɗaya. Sai Allah ce hunna Ummul kitab, ai marji'ul kitab, su ne makoman littafi. Ummuka hiya marji'uka, alaysa kazalik? Da kake yaro ƙarami aka gaji da kai gida, aka ce ma je kai wasa, ka fita kai wasan kasa, kai menene, ka gina gida. In yunwa ta kama kai na zaka koma? Sai ka koma wajen uwarka ta baka abinci ka ci. Hunna Ummul kitab, ai marji'ul kitab, ummuka hiya marji'uka, alaysa kazalik? To sai aka ce in ka samu aya tana ɗaukar ma'ana biyu ko uku, to sai ka bincika akwai ayar da za ta fassara ma wannan ayar da za ta fassara ma wannan da ke ɗaukar ma'ana biyu ko uku, hunna marji'ul kitab, su ne makoman littafi kenan.
Ala hadi in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'ila. Al-muhkam shine hadisin da baya ɗaukan sai ma'ana ɗaya wanda za ya dace. Na biyu, mukhtaliful hadis, hadisai guda biyu da suka yi karo da juna. Farko sai a duba duk sahihai ne, in ɗaya sahihi ne ɗaya ba sahihi ba ne, sahihi za a ɗauka a aiki. To su duka kuma sanadinsu ya inganta, to ya za a yi kenan? Ya za a yi? Sai a je a yi at-tawfiqu bainan nassaini mukhtalifaini zahiran, sai a yi tawfiqi tsakaninsu. Ina ma'anar tawfiq? Shine sai a nemi ma'anar da za a ba kowane hadisi ko kowace aya don a iya ai aiki da ita. Wannan hadisin ga ma'anarsa abin da ake nufi, wancan hadisin ga abin da ake nufi. Li'anna i'malar dalilaini aula min tarhi ahadihima. Ka ɗauki dalilai guda biyu ka yi aiki da su, shi ya fi ka jefar da ɗaya, tun da dukkansu daga harshen manzon Allah suka fito. Shine sai za aka ce sai ka yi at-tawfiqu bainahuma, ka samu yadda za ka yi jam'i tsakaninsu. In bai yiwu ba sai ka binciki wanne ne ya fara zuwa, wanne ne ya zo ƙarshe, sai ka yi annasikh wal mansukh. In annasikh wal mansukh bai yiwu ba sai ka je at-tarjih. Wal murajjihatu kathiratu, sai kai san yadda za ka yi ka rinjayar da ɗayan hadisin kan ɗaya don ka samu damar yin aiki da shi. Kada ya zamana wancan da ka aje ba ka yi aiki da shi ba, ba jefar da shi kai ba, ba wula a'a, bincike kai ta hanyar ilimi, kai tarjihin cewa wannan shi ne za a yi aiki da shi da dalilin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To in wannan ma ya ci tura bai yiwu ba, ya za ka yi? At-tawaqquf. Sai ka ajiye hadisan guda biyu duk, ka shiga bincike har kafin ranar da Allah zai sa ka samu abin da zai sa ka rinja da ɗaya akan ɗaya. Ba haka ba ne ba? To haka ake tafiya. To na Imam Malik sai ayyaya ya ce kaza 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 kaza. To hadisan da suka zo na cewa sitta Shawwal ingantattu ne cikin sahihai suke, kuma sun inganta kuma sun tabbata. Can ɗin babu wani hadisi ko nasi da aka kafa hujja da shi cewa ban ga malaman kasanmu suna yi ba, ban ga wa'in cikin magabatanmu suna yi ba. To ai ba a ɗaukan maganar wani a karo da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma Imamu Malik ya shige ka ce da gangan yayi ko ƙarya yayi, ya shige ka ce da gangan yayi ko ƙarya yayi, alaysa kazalik? Saboda malaman hadisi baki ɗaya, malaman hadisi in ya zamana uban shi da'ifi ne aka tambaye shi sai ce wallahi ubana da'ifi ne, ba zan iya yin karya ba kan hadisi. Ibn Abi Hatim an tambaye shi uban shi ya ce a da'ifi ne. Amma baki ɗayansu suka ce iza zukira alhadith fa malikun Najm. Ina ma'anar Najm? Wa nuri tauraro yake? Wa in aka yi magana hadisi Imamu Malik yana can ƙololuwa. To shi yasa ba abin da za a yi shine sai a ɗauko wancan magana ta Imamu Malik, shi a yi mashi uzuri da abin da ya faɗa na ce ba za a yi sita shi wani makruhi ne. Za a ce a tun da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine daidai, kuma ka tabbatar mana, ka tarbiyyantar da mu, ka ladabtar da mu, ka koya mana cewa duk wani wanda ya faɗi magana ta sha bamban da ta manzon Allah, wace magana za a ɗauka? Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba haka ba ne ba? Sa'an nan kuma Imam Malik yana da uzuri na biyu, ya ce ma minna illa radda wa rudda alai. Ce duk wani malami ya yi raddi, a yi mishi raddi, illa sahiba hadha al-qabri. Man huwa sahibu hadha al-qabri? Ba haka ba ne ba? To sa'an nan kuma duk malamai har aka zo ƙarshe suka ce muna da'u kulla qawlin, kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminu fi dinihi ka mughamiri. Shi yasa an wanke Imamu Malik kenan. Bai kamata ka ce manzo Allah ya ce ai sita Shawwal, Imamu Malik kuma ya hana ba. Ya ce idza sahha al-hadisu fa huwa mazhabi, alaysa kadhalik? Babu zikir al-i'tikaf. Al-i'tikaf huwa luzumul masjid lil ibada. Ka lizimci masallaci saboda kai ibada. Aka ce kowane masallaci za ka iya yi, kowane lokaci za ka iya yi. Wayansu malikiya kuma suka ce sai da azumi ake yin itikafi.
Wasu malamai kamar Shafi'i suka ce za a yi yin itikafi ko da ba azumi, kamar yadda za mu zo mu karanto insha Allah. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت تشي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اعتكف يدني إلي رأسه فأرجله، وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة الإنسان. Wannan hadisin mun samu sanadi, Amra mace ta rawaito wajen mace, namiji ya rawaito wajen mace, matan da ita ma ta rawaito wajen mace, sa'an nan mas'alar ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha kenan ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yayi itikafi yudni ilayya ra'sahu fa urajjiluhu, wani riwaya wa ana ha'idu. Ta ce manzon Allah yana itikafi sai ya miko min kansa, na taje masa kansa, na gyare masa kansa, kuma ina cikin haila. Wa kana la yadkhulu albayta illa li hajati al-insan, ya kasance yana cikin itikafi baya shiga gida sai da in buƙata ta kama za a je a shikenan a biya buƙata a sake dawowa. Wace buƙata? Shine kaman bawali, kaman tsuguno, kaman mene da mene. Waɗannan su ne ba za a yi su a cikin masallaci ne, ba inda za a yi su a cikin masallaci, to sai a je a yi inda za a yi sai a sake dawowa. To wannan ya zama larura kenan. Dalilin yana so a taje mishi ba shiga yake ba, mika kan yake a cikin taga ko sai ta taje ta gyara shi kenan, amma bai shiga gida ba. In mutum ya mika kansa, ya dan mika kansa a cikin gida, ya shiga gida kenan. قال وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت إذا اعتكفت. Yanzu Nana Aisha ta ba da labarin in manzon Allah ya itikafi me yake faruwa. Shine aka ce ita ma Aisha in ta yi itikafi me yake faruwa? La tasalu anil maridi illa wa hiya tamshi la taqifu. Ce ina na Aisha tana itikafi ba ta tambaya ya jikin wani, ya ba ta zuwa dubiya, saboda an hana zuwa dubiya in kana cikin itikafi. Yasa aka ce in tana tafiya ya wani sai ta wuce, in ta tsaya to ta je dubiya kenan. An fahimta? To shi yasa tana cikin tafiya, tana tafiya, tana tafiya, kuna lafiya ya wani, ta wuce bata tsaya ba, ba za a ce ta yi dubiya, ta je dubiya ba, bata keta sharaɗin itikafi ba. Qala Yahya qala Malikun, ya ce Imamu Malik ya ce la ya'ti al-mu'takifu hajatahu, mai itikafi ba zai fita zuwa wani buƙata ba, wata buƙata ba, wala yakhruju laha, ba zai fita saboda wata buƙata ba, zai je yi wani abu ba ma wani, ba zai je ma kanshi ba. Wala yu'inu ahadan illa an yakhruja li hajati al-insan, ba zai taimaka maka ka je kai wani abu ba sai dai in bukatan fitsa bawali ya kama shi ko wani abin nan ne, to zai je yayi tunda ba za a yi a cikin masallaci ba. Walau kana kharijan li hajati ahadin, wai da ya halatta mutum yana itikafi ya fita saboda wata buƙata ko buƙata ta wani, lakana haqqa ma yukhraju ilaihi iyadatul marid, wai da a ce ya halatta mai itikafi ya fita yin wani abu, to da abin da ya fi dacewa ya je ya dubiya mara lafiya. Wassalatu alal janaizi wattiba'iha, wai da ya je ya dubiya mara lafiya, da ya je ya sallan janaza, da ya raka janaza zuwa makabarta, to aka ce duk ba zai yi ba, ba zai yi ba. To tunda an hana dubiya, to sai dai kana wucewa, kana tafiya, tana tafiya, ta ce ya jikin wani, shikenan sai ta wuce, ba ta tsayawa. To bata je dubiya ba kenan, tana wucewa ne akan hanya ta gaisuwa kenan ta yi ko dubiya? Eh, yasduku alaihi dubiya ko gaisuwa? Me dubiya? Dubiyar mara lafiya ya ake yi? Eh, a gaishe shi, gashi ta gaishe shi. A'a, a tashi, eh, a tafi wajen shi. Mecece niyyar zuwa ɗin? Dubiya. Wannan wucewa take yi ta gaishe su ta wuce, bata je dubiya ba kenan. An fahimta? Eh. Qala Malikun la yakunu al-mu'takifu mu'takifan, Imam Malik ya ce ai mai itikafi ba zai zamo mai itikafi ba hatta yajtaniba ma yajtanibul mu'takif, har sai ya nesaci abin da aka ce mai itikafi ya nesace su, sa'an ya zamo ya itikafi. Min iyadatil marid, dubiyan mara lafiya, was salati alal janaiz, haka sallan janaza, wa dukhulil bait illa li hajatil insan, kuma an hana shi shiga gidan shi sai dai in laruran yin tsarki ya kama shi.
Malam, sallar jana'iza ɗin ta wajen unguwa zai kuma ce aka hana wajen ta wajen shigo cikin masallaci.
قال وحدثني عن مالك أنه سأل ابن شهاب عن الرجل يعتكف. أن تنبي ابن شهاب، إمام مالك يتنبيش مي اعتكافي هل يدخل لحاجته تحت سقف؟ Zai tsarki zai shiga inda yake ƙarƙashin shigifa, mana kaman gida kenan ko an wurin a rufe. Qala na'am la ba'sa bi zalika, ya ce eh babu laifi don an hana shi zuwa nesa, kuma wannan larura ta dan adam ta kama shi, shi ya tsuguna jikin mutane, cikin mutane sai ya shiga cikin inda aka kebance don wannan aka rufe ya shiga ya fito, itikafin shi bai lalace ba. Qala malikun, Imam Malik ya ce al'amru indana allazi la ikhtilafa fihi, al'amarin da yake wajen mu mutanen Madina wanda ba saɓani a ciki, annahu la yukrahu al-i'tikaf fi kulli masjidin, wai ba a karhanta ba a hana itikafi ba a cikin kowane masallaci, a cikin kowane masallaci. Da ya ce wa antum aakifuna fil masajid, ba wanda ka Imam Malik fahimta ayan Alkur'ani da kafa hujja da ita. An fahimta? Al'amru indana nahnu ma'ashara ahli al-Madina allazi la ikhtilafa fihi, wanda ba a samu saɓani ba a ciki, annahu cewa shi yadda al'amarin yake, la yukrahu al-i'tikafu fi kulli masjidin. Ma ma'ana fi kulli masjidin yujamma'u fihi, duk masallacin da ake yi juma'a ya halatta kai itikafi a ciki. Yadda Imam Malik ya ce ijma'i ne, haka kowa ya zo ya tarar da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani shine kadai ya kawo wannan maganan, ya kawo hujjojinsa da wanda suka gabace shi da wanda ke shi kuma ijtihadi ne a wajensa. An fahimta? Za mu ga hujjan Imam Malik. Qala Malikun, Imam Malik ya ce wala arahu kuriha al-i'tikaf fil masajid allati la yujma'a fihi, ya ce abin da nake gani ya sa aka hana yin itikafi a cikin masallacin da ba a yin sallan juma'a, illa karahiyata an yakhruja al-mutakifu min masjidihi alladhi itakafa fihi ila al-jum'ati aw yada'aha. Abinda yasa aka ce kada a yi sallah sai masallacin da akwai ake sallar juma'a, in mutum na itikafi lokacin juma'a kai ya zai yi, ko dai ya fita masallacin shi ya je sallar juma'a, ko ya ki yin sallar juma'a din. To me kenan yayi? Ya bar farilla saboda nafila kenan. Yace shi yasa malamai suka karhanta suka hana yin itikafi a masallacin da ba a yin sallar juma'a. Amma in wannan uzurin ya koru, ya ce Imam Malik ya ce za a iya yi, kamar yadda ya ce fa in kana masjidan la yujamma'u fihi al-jumu'a, in masallacin da za a yi itikafi din ba a yin sallar juma'a a ciki, wala yajibu ala sahibihi ityanu juma'a fi masjidin siwahu, wanda yake ciki kuma ba wajibi ba ne kansa ya je wani masallaci don sallan juma'a ba. Fa inni la ara basan bil itikafi fihi. Imam Malik ya ce ni ba na ganin akwai laifi mutum ya yi itikafi masallacin da ba juma'a, saboda me? Ai baya wajaba a kan shi ya je masallacin da ake juma'a don ya yi juma'a. Yaushe kenan? To shine sai ya kawo yayi bayani ya ce li'anna Allah tabaraka wa ta'ala qala wa antum aakifuna fil masajidi. Al masajid jam'u masjid, wal masjidu ismu jinsin li kulli makanin yusjadu fihi, thumma dakhala alayhi al fa'amma Allahu al masajida kullaha wa lam yakhuss shay'an minha. An fahimta? To yaya za a yi a ce yana itikafi sa'an nan bai wajaba kanshi ba ya je masallacin da ake sallar juma'a? Sai suka ce ai Yana itikafin shi, lokacin fita itikafin zai zo kafin sallan juma'a ta kama. An fahimta? Ma'ana yau zai fita itikafin shi, yau juma'a. Yaushe ake sallan juma'a? Inda zawal. To sai ya gama lokacin hantsi, lokacin hantsi ko da safe, ba zai je juma'a ba? Zai je juma'a akwai itikafi a kansa? A'a. An fahimta? Qala malikun famin hunalika jaza lahu an yatakifa fil masajidi, shi yasa ya halatta ya itikafi a cikin masallatai allati la yujamma'u fiha aljumu'a, masallatan da ba a yin juma'a a ciki. Idza kana la yajibu alaihi an yakhruja minhu ila almasjid alladhi tujamma'u fiha aljumu'a, in ya zamana ba wajibi ba ne akan shi ba ya je masallacin da ake yin juma'a ba. An ga an fahimci wannan matsalar ko? Kamar mace tana itikafi, wajibi ne akan ta ta je masallacin juma'a? Wajibi ne akan ta? Qala malikun wala yabitu almu'takifu illa fil masjid alladhi i'takafa fihi. Yace mai itikafi ba zai kwana ko ina ba sai a cikin masallacin da yake itikafi din. Illa an yakuna khiba'uhu fi rahbatin min rihabil masajidi, sai dai in ya zama rumfar tasa tana cikin farfajiyar masallaci ne, ga ƙwaryar masallaci, cikin ƙwaryar masallacin kowa zai rumfarsa da zai kwana a ciki, ko kuwa a'a farfajiyar masallaci, duk ana ce wannan farfajiyar na masallacin nan duk ana ce da shi rihabul masjid. In ya kafa rumfarsa a wajen zai iya. Qala malikun walam asma anna al-mu'takifa yadribu bina'an yabitu fihi illa fil masjidi. Yace ban ji wani labarin cewa ya halatta mutum zai itikafi ya fita wajen masallaci ya yi gini, ya gina ɗakin shi da zai zauna a ciki ba. A'a, rumfuna ake yi. Aw fi rahabatan fi min rihabil masjidi, ko da farfajiyar masallaci ne. Wa mimma yadullu ala annahu la yabitu illa fil masjidi, ya ce abin da ke nuna cewa mai itikafi ba zai kwana a gidansa ba sai cikin masallaci. Qawlu Aisha, kaga istinbatin Imam Malik da Aisha tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza atakafa la yadkhulu albayta illa li hajati al-insan. Zaka karanta hadisin ka wuce, amma kaga istinbatin da Imam Malik yayi. An fahimta? Manzo Allah ya itikafi baya shiga gida sai dai in za a yi tsarki. Ba shikenan ba? Za a yi cikin masallaci ne? Za a fito farfajiyar idon jama'a ne a yi? To sai a shiga inda aka kare don a yi wannan, sai a yi a fito. Wa qala malikun wala ya'takifu fawqa zahril masjidi, ba za a yi itikafi saman masallaci, ɗakin masallaci ba. Wala fil manar, haka kuma cikin manara, ga manarori guda biyu, ba an yi su ne don sallah ba, an yi su ne don ba zai shiga wajen ya itikafi ba. Yani as-sawma'a. Qala wa qala malik yadkhulu al-mu'takifu al-makan alladhi yuridu an yatakifa fihi. To yaushe mai mutum zai shiga itikafi? In mutum yana son ya itikafi, ai yana da lokacin da za a fara itikafin da lokacin da zai fita itikafin. To yaushe zai shiga itikafi? Qala qabla ghurubi shamsi min al-lailati allati yuridu an yatakifa fihi. Yau yanzu haka muna ranar Lahadi, wanda ke son ya yi itikafi gobe Litinin, saboda ranar Lahadi an wuce, an yi daren Lahadi jiya, ga ranar Lahadi ma saura kaɗan ranar ta kare, ba haka ba ne ba? To wanda ke son ya yi itikafi gobe Litinin sai ya jira dab da faduwar rana. Har yanzu dai ana cikin ranar Lahadi, dab da faduwar rana sai ya shiga cikin itikafinsa. Ma'ana rana na faɗuwa ya samu kamilan laila, ma'ana ya samu dare, cikakken dare kenan. Shi yasa sai ya bari dab da faduwar rana, kafin rana ta faɗi sai ya shiga. To in rana ta faɗi, rana ta faɗi yana cikin itikafin shi, ya samu dare, cikakken dare kenan. An fahimta? Hatta yastaqbila bi itikafihi awwala layl, awwala layla allati yuridu an ya'takifa fiha, kaman yadda muka faɗa. Qala malikun, Imamu Malik ya ce wal mu'takifu mushtaghilun bi itikafihi. Mai itikafi yana shagala ne da aikin da ya zo a cikin masallaci, itikafin ba ibada ya zo yi, ba zai shaurari wani abu ba. La ya'ridu li ghairihi mimma yashtaghilu bihi min at-tijarati aw ghayriha.
Ba zai zo yana itikafi kuma ya fita ya je bakin titi yana sayar da wani abu ko za shi so wani abu ko wani abu, a'a, yana cikin masallaci ne, abin da ya kawo shi kenan. Qala Malik, sai Imamu Malik ya ce wala ba'sa bi an ya'mura al-mu'takifu bi ba'd hajatihi bi dai'atihi. Amma babu laifi kana itikafi ka ce ma wani, ya ce maka aiwa abin nan naka an taya kaza, ka ce sayar shikenan, ka sayar masa, karɓi kuɗin shikenan, ka kama ka sake shigowa, baka ɗauki lokaci ba, baka ɓata lokaci ba, ba zai soki komai ba a cikin itikafinka. Wa maslahata ahlihi, ko maslahan iyalanka suka bugu ko waya, ya halatta mai itikafi ya ta buga waya? Eh? In ba me? A yana cikin itikafi. Eh. A amma ce a sayar, ai zuwa aka yi aka same shi ko ya faɗa musu. To sai aka ba shi labari ko suka bugo mishi waya ko ka je ka ce fa abu kaza ya kare, sai ce da Allah da je ka karɓi ka ba su, in na fito zan biya. Ya halatta ko bai halatta ba? Aha. Wa an ya'mura bi bai'i malihi, ya halatta ya ce ya sayar da dukiyarsa. Ma'ana suka aka zo aka ce sun taya gonan kaza, ya aka yi, sai ce a karɓi kuɗi ko kuwa albarka, shi kenan ya shiga da itikafinsa, kada ya ɓata lokaci. An fahimta? Aw bi shay'in la yushghiluhu fi nafsihi, wani abin da ba zai shagalatar da shi ba, bai bata lokaci ba a ciki, don ya gyara ma, ya ce a sai a kai ma iyalansa kaza ko a yi musu kaza kafin ya fito, ko ya ce a sayar ko kar a sayar ko a saya, wannan babu laifi. Za a ce ya shagala da kasuwanci? Bai shagala da kasuwanci ba. Ko ya shagala da kasuwanci kenan? Eh? Fala ba'sa bi zalika idza kana khafifan. Imam Malik ya kayyaje babu laifi in ya zama abu ne mai sauƙi, bai ɗauki lokaci ba. An ya'mura bi zalika man yakfihi iyyahu, ya ce wanda zai je yayi mashi wannan aiki, ya ce masa ya je yayi mashi, babu laifi. Qala Malik, Imam Malik ya ce lam asma ahadan min ahli al-ilmi yadhkuru fil itikafi shartan. Imam Malik ya ce ban taba jin wani malami ya ce akwai wa'yansu sharuɗa da ake na itikafi ba, sharaɗin itikafi ba. Me yasa? Wa innamal itikafu amalun min al-a'mali, ya ce ai itikafi aiki ne cikin ayyuka, mithlu salati was siyami wal Hajj, kaman sallah da azumi da hajji, wa ma ashbaha zalika min al-a'mali ma kana min zalika faridatan aw nafilatan, da abin da ya kamanci haka na ayyukan ibada, farilla ko nafila. Faman dakhala fi shay'in min zalika fa inna ma ya'malu bima madha min as-sunna. Imam Malik na nufin da sharadi shine zan shiga itikafi da sharadin in na gaba dama zan fito, da sharadin kaza zan fito, wannan sharadin yake magana akai. Saboda ai mun san mazhabin Imam Malik jiya, in ka fara aikin ibada ya ake, me ya ce kai? To saboda irin su Imam Malik duk mas'ala ta danganci ibada suna ɗaukan abin da yafi cika ne, abin da yafi daraja, abin da yafi kamata, abin da ya dace da darajarsu. Wai in ka fara itikafi kada ka ce na gaji bari in fita, a'a sai ka cika itikafi din. Jiya ba mun karanta an ka fara sallar nafila sai ka cika, in ka fara azumin nafila sai ka cika, ba haka ba ne ba? Wa laysa lahu an yuhditha fi dhalika ghayra ma madha alaihi almuslimuna. Wai mutum ba zai iya kirkiro wani abu sabanin abin da musulmai suka saba ba. Me musulmai suka saba suna yi, ya ce la min shartin yashtarituhu wa la yabtadi'uhu, kada ya kawo wani sharati, kare bid'an, kare kawo wata bid'a na sharadi a cikin itikafi. Saboda me? Yace wa kadi kafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi itikafi. Wa Arafa almuslimuna sunnatal itikafi, musulmai kuma suka san mecece sunnar itikafi. Mecece sunnar itikafi? In ka fara ba za ka bari ba sai ka gama. Sunnar itikafi kenan. Qala Malikun wal itikafu wal jiwaru sawa'un, ya ce wai itikafi da jiwar ai duk ɗaya ne. Ina ma'anar jiwar? To shine malam ya ce Abin da ake ce ma juwar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi sai ya mika kansa a taje masa, ba yana juwar mujawirar baitihi kenan ko? Sai ya ce abin da ake nufi da juwar shine mutanen Makka suke da wata al'ada da suke yi. Mecece wannan al'ada? Su da safe tun ranar shi je cikin masallaci yana itika, yana zaune, yana ibada, yana tawafi ko yana sallah ko yana karatun alkur'ani. In dare yayi sai ya tashi je gida ya kwana. To su juwar kenan, saboda gidajensu na kusa da harami ne, shine ma na juwar ko? Ya ce wal itikaf wal jiwar sawa'un, wal itikafu lil qarawi wal badawi sawa'un. Wai itikafin dan birni da dan kauye duk ɗaya ne, ma'ana in an fara ba za a daina ba kenan ko? Yawwa. Qala malikun wal i'tikaf wal jiwaru sawa'un. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya karama ta da ta ce kana yusqi ilayya ra'sahu wa huwa mujawirun fil masjidi. Wai manzo Allah ya kasance yana miko mata kansa mai albarka, alhalin kasancewarsa yana makotakan masallaci. Fa urajjiluhu wa ana ha'idun, sai na taje masa kan ni kuma a lokacin ina haila. Ma'ana kenan mace mai haila don ta taba jikin Nana Aisha, sai manzo Allah ya ce mata ai laysat haidatuki fi yadiki, ai hailanki ba hannunki ke ba, ki miko min abin sallah, ki miko min sallaya. Tace ai ba da tsarki na haila. Yace ai hailanki ba hannunki take ba. Ma'ana mace na haila ta zama najasa kenan. Subhanallah, innal mu'mina la yanjus la hayyan wala maitan. Nana Aisha tace manzon Allah yakan ɗora kansa akan cinyata yana karatun Alkur'ani alhalin kasancewa ina haila. Akwai abin da ya fi wannan kusanci? Eh? Qala al-Baji yuridu Malik, abinda Imam Malik ya nufi da aljuwar, al-itikaf wal juwar sawa, aljiwar allazi bi ma'ana al-itikaf fi tatabu. Jiwarin da ake nufi itikafi ne a cikin tatabu, ana bin al'amarin, ana bin al'amurra, ana bin al'amurra. Wa amma aljiwaru allazi yaf'aluhu ahlu Makka fa inna ma huwa luzumul masjidi. Makotakan da mutanen Makka ke shine mutum ya lizumci masallaci bin nahar, da rana, da safe, tun safe za shi yana cikin masallaci yana karatun alkur'ani, yana karatun alkur'ani ko tawafi ko yana sallah ko menene, yana zikiri. Wal inqilabu bil layl, in dare yayi kuma ya tashi ya kama hanya ya je gida. Wa zalika la yamna'u shay'an, wannan baya hana komai. Walahu al khuruju fi hawaijihi, zai iya fita ya je bukatunsa, wa watu ahlihi mata sha'a wa ghairi zalika. Wannan jiwar ake ce da shi, ba itikafi ake ce da shi ba. An fahimta? Babu ma la yajuzu al-itikafu illa bihi. Babin da ya zo na abin da baya halatta a yi itikafi sai da shi. Ma'ana wannan mazhabin yana ganin cewa babu itikafin da za a yi ba azumi kenan, kamar yadda labarin ya zo. Ala haddathani Yahya an Malikin annahu balagahu anna al-Qasim ibn Muhammadin wa Nafi'an maula Abdullah ibn Umar qala, wa'annan manya-manyan malamai suka ce la itikafa illa bi siyamin, babu itikafi sai dai in ana sai da azumi. Bi qaulillahi tabaraka wa ta'ala fi kitabihi, mecece hujjan ku na cewa la itikafa illa bi siyamin? Sai suka ce ai Allah cewa yayi wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid.
Fa inna ma zakara Allah al-i'tikafa ma'a siyam, ya ce ai Allah ya ambaci itikafi ne tare da azumi. An fahimta? Qala Malik wa ala zalika al-amru indana. Imam Malik ya ce haka yake a wajen mutanen Madina a mazhabin Malikiya, annahu la itikafa illa bi siyamin. Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, wayansu malamai suka ce za a iya yin itikafi ba tare da ayin azumi ba. Babu khurujil mu'takif lil eid. To an nuna maka yaushe zaka shiga itikafi. Nasosi zantuttuka da malamai suka yi, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yayi sallan asuba ya gama sai ya shiga mu'takafihi. To wannan baya nuna cewa ya shiga itikafi, ya shiga hunaka farqun baina al-mu'takaf wal i'tikaf. Al-i'tikaf shine fara aiki, mu'takaf inda ake shiga itikafi din. To amma ga Imam Malik ya bayyana mana lokacin da za a shiga. Lokacin farawan itikafi shine ina son na yi itikafi ranar Litinin, to da yamman nan sai na dakaci rana, dab da rana ta faɗi sai na shiga itikafi. Rana na faɗuwa itikafi ya dare ya same ni cikin itikafi, ban rage wani abu cikin juz'in daren ba kenan. An fahimta? Amma na ce shikenan zan shiga itikafi, kaje ka shagala sai da aka kira magaruba ko bayan magaruba ka ce za ka shiga itikafi, minti nawa ko awa nawa ya wuce maka a cikin dare. To saura fita itikafi, ya ake fita itikafi? Babu khurujul mu'takifu lil eid. To kaga sai ya kawo wata magana kuma me babu khurujul mu'takif, sai ce me lil eid. Ma'ana ka shiga itikafi in ko an ga wata sai ka saura sai ka yi sallar idi tukun iyalan ka je wurin iyalan ka ke. Ga shi magana ta fito fili, babu khurujul mu'takif lil eid. Limadha lil eid? Limadha la yakunu ila baitihi? قال حدثني يحيى عن زياد بن عبد الرحمن قال حدثنا مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن أن أبا بكر بن عبد الرحمن اعتكف، وأن بان الله يا اعتكافي، فكان يذهب لحاجته تحت سقيفة في حجرة مغلقة. Sai ya shiga wajen biyan bukatarsa, hajatul insani, yin tsarki, fi dari Khalid ibn al-Walid, a gidan Khalid dan Walid. Thumma la yarji'u hatta yashhada al-Eid ma'a al-muslimina. Ba zai dawo ba sai ya sallan idi tare da musulmai, sa'an nan ya je gida. Amma saboda rayuwa ta canza, ana itikafin kafin ƙarshen itikafin an gaji, ɗan adam yanzu ya samu kansa cikin wani hali mai wahala. Duk abin da yake taklifanci na ciki yana da wahala. Saboda me? Saboda ɗan adam ya shagalantar da kanshi cikin abubuwan da ba lalle ba ne ba. Isa ana cewa an ga wata, kan mai fadan cewa an ga wata ya gama wani ya kai gidansu. Allah Allah yake a tafi. Mun gani ana itikafi a masallacin Annabi, ana buga bindiga cewa an ga watan, kafafa kowa ya kama ya nan da kayansa ya kama hanya za shi gida. Wayansu kuma shi su saura ciki har sai an yi sallar idi sannan su kama hanyar gida. قال حدثني يحيى عن زياد عن مالك أنه رأى بعض أهل العلم، يجي إمام مالك يا وإنس malamai إذا اعتكفوا العشر الأواخر من رمضان، in suka yi itikafin kwana 10 na ƙarshe cikin watan Ramadana, la yarji'una ila ahalihim hatta yashhadu al-fitra ma'an nas. Ba za su koma gida ba sai an yi sallar idi tare da jama'a masallaci, in sun gama sannan sai su koma gida. Qala Yahya qala Ziyad qala Malik wa balagani zalika an ahli al-fadl allazina madaw. Imam Malik ya ce na samu labari irin haka daga manya-manyan mutane masu daraja waɗanda suka gabace mu. Qala Ziyadun qala Malik wa hadha ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika. Kaga adalcin Imam Malik, fatawa zai bayar, fatawan nan ai ba nassi ne ya kawo daga Allah ko manzon Allah ba, ijtihadi ne. To baya ƙyale ka dan ya daure ka da mas'ala ɗaya, sai ce wannan magana da na faɗa ita ce abin da na fi so cikin maganganun da na jiyo. Ma'ana wannan matsalar ba ita kaɗai ba ce ba, akwai wata matsalar, amma ni ga abin da na zaba. Ya ɗaure ka, ya tilasta ma? Babu.
Shi yasa Imam Malik ba wanda ya kai shi manya-manyan almajirai. Hatta manya-manyan almajiran Imam Abu Hanifa kace wa sahiba Muhammad ibn Hassan Shaibani, manyan aka ce ba su gaza Imam Abu Hanifa ba, amma sun zama almajiran Imam Malik. Shi yasa sun rawaito Muwatta. To shi da suka zo Madina aka aje Muhammad ibn Hassan Ash-Shaibani, ana tambayan shi, shi aka kawo matsala, ga abin da Imam Abu Hanifa ya ce, ga abin da Imam Malik ya ce. In ya gama sai ce asahibuna alal haqq am sahibukum? Ya ce bal sahibukum. A'a, Imam Malik shike da gaske. Almajiransa manya Abdurrahman ibn al-Qasim, Al-Lais bin Sa'ad, Lais da ake ganin cewa ma ya dara Imam Malik a cikin fikihu, duk almajiransa ne. Imam Shafi'i almajirin Imam Malik ne. Imam Shafi'i almajirin Imam Malik ne, ba cikin manya ba mafa. Sai da aka nema masa alfarma ya je Makka ya samu ina kamun kafa, a yi min alfarma na je, in ba haka ban ka zo Imam Malik ba kowa ya isa ya zama almajirin shi ba fa, sai ka kosa. Sai aka bashi, aka rubuta ka je wajen, aka ce mai Imamu Darul Hijra ga wannan yaro da ke zuwa, ka yadda ya yi karatu wajen ka, yadda ya zama almajiranka. Yanzu almajiran rarrashin su ake yi, na gan shi da dan haske haske, kowa yana kai sai ja, ko yana sai ja, ko
Ana kafa kafa kasuwa.
Kasuwa ce, kasuwa ce, ba haka ba ne ba.
Ladan ne ya yawa.
Eh?
Da ladan karantar wanda ya ƙara yawa.
A shaidanci ya shiga ciki ne, shaidanci ya shiga ciki ne.
Wancan magana ta janaza ta sama.
Eh?
Magana ta sama akan janaza.
Magana me?
Janaza.
Maganar janaza.
Eh.
Kamar masallacin Madina magana ana sallar.
Ana tafi, mun ana tafi ai insha Allah. Ba wai ainihin niyyarsa karatun ba fa. Ya je ya ji nan, ka ji shi kuma za shi can ya ji karatu, za shi can ya ji karatu, za shi can ya ji karatu. Me yake nufi da wannan? Don ya samu ilimi ko don ya samu karatu? Eh?
Ya danganta da niyya. Akwai masu
Yana zuwa ne ya ji wannan a zama matsala ta zama ta tsegumi. Aiwa ne kaza, aiwa ne kaza, aiwa ne ya ce maka kaza, aiwa ne ya ce da kai kaza. Shikenan aka haifar da fitina, malamai kowa ya rasa me zai, kowa ya manta da ilimi da addini. Kowa yana bin son zuciyarsa. Kowa yana so ya tara jama'a ne, a ce ai wajen karatun shi jama'a kaza, ai wajen karatunsa kaza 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 kaza. Shi ma yana jin daɗin a ce an zo wajen karatunsa gaba gaba waɗanda ake gani cikin talabijin, in za a sa
a yanar gizo.
yanan gizo, in za a sa tauraron ɗan adam.
A tauraron ɗan adam.
قال مالك قال زياد قال مالك وبلغني ذلك عن أهل الفضل الذين مضوا. قال زياد قال مالك وهذا أحب ما سمعت إلي في ذلك. باب قضاء الاعتكاف. Babin da ya zo na ramon itikafi, ma'ana in kai itikafi kafin ka gama sai wata larura ta zo, mutum ya kamu da rashin lafiya, ɗan zazzaɓi haka, ya je gida kwana ɗaya kwana uku shi ya samu lafiya, sai ya zaman shi ko sai ya dawo ya cika sa itikafi. Mace take itikafi shi haila ta zo mata, dole ta yanke ta koma gida kwana 5 6 7, sai hailan ta ɗauki, sai ta ci gaba da rayuwarta. Imam Malik ya ce sai ta dawo ta cika sa itikafi, saboda ka'idan Imam Malik in an fara ibada ba za a yanke ba sai an cika, saboda su Imam Malik komai al'akmal suke buƙata, ba sa ɗaukar nakasa, abin da yake da kamala shi suke so. An fahimta?
Nan alqada'u bi ma'ana al-itmam.
قال حدثني يحيى عن زياد عن مالك عن ابن شهاب عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أراد أن يعتكف. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi niyan yayi itikafi. Falamman sarafa ila al-makan alladhi arada an ya'takifa fihi, manzon Allah ya tashi shiga masallaci, wajada akhbiyatan, sai ya samu rumfuna, ga rumfunan hajjiya wacce, ga rumfunan hajjiya wacce, ga rumfunan hajjiya wacce.
A'a. Yace don Allah kuka yi wannan garun fan hajiya ina na Aisha, ga rumfan na Hafsa, ga rumfan Zainab. Zainab. Sai ce me wannan kuma? Aka ce ai hajiya wacce ce ta ce ai mata rumfa za ta yi itikafi. Ai hajiya wacce ce ta ce ai mata rumfa za ta yi itikafi. Ai hajiya sai ga abu kuma ya zama yayi. Yace dan Allah kuka yi wannan? Dan Allah kuka yi wannan? To she manzo Allah ce ba zai shekin itikafin ya kama hanya. To ke hajiya mai itikafi ga itikafi ya ce yau ba itikafi ya zaki. Shi wa ya kawo miki itikafi? Ya yi fushi da abin da kai kuma ya ci ya daina itikafin ya fasa yin itikafin ya koma gida. To ke kuma fa? Eh, kuma matarsa ce ke itikafin sai ya baki izini. In yana itikafi da ke ma kin samu zaman itikafi, amma in yana gida ke kina itikafi kuma fa? Wajada akhbiyatan khiba'a Aisha wa khiba'a Hafsa wa khiba'a Zainab, kuwa rumfan na Aisha da rumfan na Hafsa da rumfan na Zainab. Falamma ra'aha, da ya gansu haka, sa'ala anha, ya ce ya lafiya kuma na ga rumfuna a cikin masallaci? Faqila lahu hadha khiba'u Aisha, wannan rumfan Aisha kenan, wa Hafsa da Hafsa, wa Zainab da Zainab. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce albirra taquluna bihinna, kuna zaton cewa nagarta kenan kuka yi don Allah kuka yi wannan aikin, ba yayi ya zamo ba. Thumma sarafa, sai ya koma ba itikafin ba za a yi itikafin ba kenan. Falam ya takif hatta ta kafa ashirin min Shawwal, bai itikafi ba wannan lokacin, sai da aka gama azumi cikin Shawwal sai itikafi. Itikafin da zai yi ya ga abu ya zama yayi, kamar na Aisha, kamar Hafsa, kamar Zainab, za a ce yayi suka yi, za a ce riya suka yi, za a ce dan duniya suka yi, ai da wahala ko? To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka sai ce a mun karanta shi, Allah kuka nufa da wannan? Me ka wannan tambaya? Abu yayi kama da yayi kenan ko. Dukkan ku uku za ku je ku yi itikafi? To sai manzo Allah ya kama hanya, wannan watan azumin bai yi itikafi ba. Da aka gama azumi sai ya rama itikafin da bai yi ba a cikin Shawwal. Shine ma'ana qada'il mutakif. Ai abubuwa ana yin su ne tsakani da Allah. In abu yayi zai shigo ko wasanni ko menene ko menene, a tarbiyyantar da mutane ake yi. Tarbiyya ake yi ko? Tarbiyya kuma cikin a daina kaza ko a yi kaza. Saboda shaidan ba abin da yake so sai ya ma illa ko barna. In ya ga ba zai same ka ba sai cikin ibada, sai ya ƙyale ka cikin ibada, sai zo ya lalata ma komai, kana ganin kana aiki kuma ba aiki ba. An fahimta? Qala Yahya, qala Ziyad, wasu ila Malik, ya ce an tambayi Imam Malik an rajulin, dangane da mutumin da dakhala al-masjid li ukufin fil ashr al-awakhir min ramadana. Aka ce mutum ne ya shiga zai itikafi 10 ta ƙarshe na watan azumi. Fa aqama yawman aw yawmaini, sai fara itikafin rana ɗaya ko biyu ko uku. Thumma marida, sai kamu da rashin lafiya. Fa kharaja min al-masjidi, sai fita zuwa asibiti ko likita ko kamis ya zauna. Ayajibu alaihi an ya atakifa ma baqiya min al-ashri, ya samu lafiya zai zo ya ci gaba da itikafin sa sauran ragowar kwanaki 10 din, idza sahha, in ya samu lafiya, am la yajibu zalika alaihi, ko ba lallai ne sai ya dawo ya cika ba. Wa fi ayi shahrin ya takif, in bai zo yayi ba ya zo wani wata zai yi, in wajaba alaihi zalika, in wajibi ne. Fa qala Malik, sai Imam Malik ya ce yaqdi ma wajaba alaihi min ukufin idza sahha fi ramadana aw ghairihi. In ya samu lafiya zai yaqdi, zai cika azumin itikafinsa ko ya rama a cikin azumi ko ba cikin watan azumi ba, kowane wata. Qala Yahya, qala Ziyad, qala Malik, wa qad balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama arada al-ukufa fi ramadana. Yace manzo Allah ya so yayi niyyar yin azumi itikafi a cikin watan azumi. Thumma raja'a falam ya'takif, Sa'an nan sai dawo gida bai yi itikafi ba wannan shekarar a cikin azumi. Hatta idza zahaba Ramadan, sai da watan azumi ya kare, itakafa ashran min Shawwal, sai ya zo cikin watan Shawwal sai azumi kwana 10, ko farko ko tsakiya ko ƙarshe. Qala Yahya, qala Ziyad, qala Malik, Imam Malik ya ce wal mutatawwi'u fil itikafi fi ramadana wallazi alayhi al itikafu amruhuma wahid. Wanda itikafi na nafila da wanda itikafi wajibi ne akan shi ko yayi bakance haka, duk ya ce al'amarin su ɗaya ne. Fi ma yahillu lahuma, a cikin abin da ya halatta da abin da ya haramta, wa ya harumu alaihima. Wa lam yablughni anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana itikafuhu illa tatawwu'an. Yace ai duk itikafin da manzon Allah ya tatawwu'i ne, ba wanda yake wajibi. Qala Ziyad, qala Malik fil mar'ati, Imam Malik yayi fatawa dangane da mace, innaha idza takafat, mace ta shiga itikafi, thumma hadat fi itikafiha, sai haila ta zo mata a cikin itikafinta, innaha tarji'u ila baitiha, sai ta tashi ta kama hanyar gida. Fa idza tahurat raja'at, in ta tsarkaka, in tsarki sai ta dawo ila almasjidi, zuwa masallaci, ayyata sa'atin tahurat, duk sa'an da ta tsarkaka sai ta yi wanka ta kama hanyar masallaci. Wala tu'akhiru zalika, ba za ta jinkirta wannan abin ba. Thumma tabni ala ma madha min itikafiha, sai ta yi gini akan abin da ya wuce a cikin itikafinta. Ta yi niyyar ta yi itikafi kwana 10, ta zo kwana 3 ko 4 sai haila ta zo mata, sai ta fita ta je kwana 2 3 sai ta samu tsarki, sai ta dawo ta shiga itikafinta, ta cika sa itikafinta. Qala Ziyad, qala Malik, wa mithlu zalika almar'atu yajibu alaiha siyamu shahrayn mutatabi'ain. Kaga fatawan Imam Malik ya ce haka mace in azumi wata 2 jere kama ta, fatahidu, sai ta yi azumin ta yi nesa a ciki, sai haila ta zo mata, thumma tathur, sai ta tsarkaka. Haila in tana haila ai ba za ta ci gaba da azumin ba ko? To da ta tsarkaka ta samu lafiya, fatabni ala ma madha min siyamiha wala tu'akhir zalika. Sai ta yi lissafi azumi nawa ta yi haila ta zo mata, yanzu ta samu tsarki, sai ta koma azumin ta dora a kai ta cika san lissafin ta, sai azumin ta yayi. Qala wa haddathani an Ziyad wa haddathani an Ziyad an Malik an Ibn Shihab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yadhhabu li hajati al-insani fil buyuti wa huwa mu'takif. Wai manzo Allah yana itikafi, in zai tsarki sai ya shiga gida yayyafto. Qala Ziyad, qala Malik, la yakhruju al-mu'takifu ma'a janazati abawayhi wala ma'a ghayriha. Wai mutum na itikafi ko Alhaji da hajiya sun rasu, ba zai fita ya je sallah ba, ba zai raka ga abin nan ɗinsu ba, wala ma'a gairiha. Wannan matsalar ta yi nauyi da yawa ko? Ma'ana yana cikin itikafi aka ce mahaifin iyayensa sun rasu, ba zai fita ba. To ya zai yi? Eh? Eh? A yanzu kun yi mai Imam Malik tawaye kenan ko? Ba dai Kano ba, kana itikafi a ce Alhaji ya rasu baka fito ba, ai ka shiga uku. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف.